شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na rana mai albarka, ranar Juma'a, yau 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 26 ga watan bakwai shekarar miladiya ta 2013. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratun Nahal. Ganin cewa lokaci ya ja, za mu shiga cikin tafsirin gaba gadi ba tare da mun tsaya ansa tambayoyi ba. Bismillah, Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
ثم
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا، ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce wa alal ladzina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl, kuma mun haramta ma waɗanda suka zama Yahudawa, mun haramta musu abinda muka baka labari gabanin haka. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, ba mu zalunce su ba, sun dai zalunci kansu ne kawai. Thumma inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin, sannan lalle Ubangijinka ga waɗanda suka aikata mummunan aiki da jahilci, thumma tabu, sannan suka tuba, min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, kuma suka kyautata aikinsu, inna rabbaka min ba'di hada ghafurur rahim, lalle Ubangijinka bayan wannan mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Allah ta'ala bayan ya gaya mana abin da ya haramta mana na mushe da jini da laman alhanzir da kuma abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, ya kuma gaya mana lokacin da ya halatta a ci abin da ya haramta saboda larura, saboda ya nuna yadda ya yalwata ma wannan al'umma, ya yalwata ma wannan al'umma bai kuntata mata ba, saɓanin abin da ya kasance ga al'ummar Yahudawa da ta gabace su. Sannan Allah ta'ala a baya ya ba mu labarin yadda Larabawa Ƙuraishawa gabanin musulunci suka riƙa haramta wa kansu abubuwa da Allah ta'ala ya halatta musu, suka riƙa haramta wasu dabbobi da wasu kayayyakin gonaki, suna ware su da cewa su na Allah ne ko na gumaka ne, ba a hawan su, ba a cin su, ba a amfani da su. Allah ta'ala ya kushe musu akan wannan, Ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum azabun alim. Ubangiji ya gaya mana ya kuma kushe abin da Larabawa suka yi na haramta wa kansu abin da Allah ta'ala ya halatta musu. Sai yake gaya mana su kuma a gefe guda Yahudawa waɗanda suka zaɓi su tsananta wa kansu, Allah ta'ala ya tsananta musu a dalilin jahilcinsu. Ya ce wa alal ladzina hadu harramna ma qasasna alayka min qablu. Ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne, mun haramta musu abin da muka baka labarinsa a baya. Allah ta'ala ya ba da labarin abubuwan da ya haramta wa Yahudawa a cikin Suratul An'am, inda Allah ta'ala yake cewa alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Allah ta'ala ya ce mun haramta wa Yahudawa su ci dukkan wata dabba mai kofato kamar raƙuma ko su ci naman jimina. Allah ya haramta musu kulla dhi dhufur. Wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma. Sannan mun haramta musu kitsan shanu da ƙananan dabbobi, tumakai, mun haramta musu kitsan su illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai kitsan gadon baya kawai, awil hawaya, ko kuma abin da yake tare da yan hanji, aw abin da 'ya'yan kayan ciki, aw makhtalata bi azm, ko kuma kitsan da ya cakudu ya gaurayi da kashi, wannan shi kadai aka yadda su ci. Amma duk wani kitse ba wannan ba, Allah ya haramta musu, ya haramta musu abin nan, ya haramta musu kulla zai zufur, dukkan wata dabba wacce ke da kofato ko take da kumba ta farauta, Allah ya haramta musu wannan. Wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm, sai ce zalika jazainahum bi baghihim, mun musu haka ne sakamakon zaluncin su, saboda zaluncin da suka yi muka haramta musu waɗannan abubuwa. Ba wai tun asali Allah ya haramta musu ba, a Yahudawa tun asali an buɗa musu halal da yawa su ci abubuwa iri-iri. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Kowane abu in banda abin da Annabi Yaqub ko ya zo a shari'ar Annabi Yaqub haramun ne, kowane abinci an halatta musu su ci. To amma saboda zaluncin da suka riƙa yi da laifuffuka da suka riƙa yi, Ubangiji ta'ala sai ya riƙa haramta musu wasu abubuwa da da halal ne. Shi yasa a wani guri cikin Suratul Nisa Allah ta'ala ke cewa fa min zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Saboda zaluncin waɗanda suka ce su Yahudawa ne, mun haramta musu abubuwan da suke masu daɗi wanda da halal ne. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, wanda da halal ne su yi amfani da su su ci, amma saboda zaluncin su sai Allah ya haramta musu. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira, da kuma yadda suke hana abi addinin Allah, suke hana mutane bin addinin Allah da yawa. Saboda haka malamai suke cewa haramtawa iri uku ce. Akwai waɗanda ake haramta musu abu saboda amfaninsu, at-tahrim liman fa'a, saboda amfaninka a haramta maka yin amfani da wani abu don zai cutar da kai, kamar yadda Allah ta'ala ya haramta a shagiya ko a yi caca, saboda a cikinsu akwai cutarwa mai yawa. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. A cikinsu akwai laifuffuka masu yawa, duk da akwai amfani ga mutane, amma laifuffukan ya fi amfaninsu yawa. Ubangiji ta'ala ya faɗi irin abin da giya da caca suke haifarwa na cutarwa ga zamantakewar ɗan adam, na raba ɗan adam da Allah. Ce Allah ta'ala ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Ubangiji a wannan ayar ya gaya mana dalilin da yasa aka haramta mana giya, aka haramta mana caca, saboda suna haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin mutane.
A dalilin giya, mutum ya sha giya, ba abin da ba zai iya faɗawa ɗan uwansa ba, ba kalmar da ba zai faɗa masa ba. Sannan kuma za ta hana mutum ambatan Allah, domin wanda ya shata ba zai yi sallah ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Bayan da za mutum ya sha giya kuma ya yi zikiri, ya ambaci Allah. Saboda haka waɗannan abubuwa da ma wasu abubuwan da ba a ambata ba, dukkaninsu sun zama dalili ne da suka sa Allah ya haramta giya da caca. To akwai abubuwa da yawa da Allah ya haramta saboda wannan, kamar naman alhanzir, kamar mushe da sauransu. Wannan at-tahrim ne liman fa, an haramta saboda amfanin ka kai. Akwai kuma at-tahrim lil uquba, saboda uquba, wato dan Allah ta'ala ya hora wasu sai ya haramta musu wani abu saboda laifuffukan su, kamar waɗannan da Allah ta'ala yake gaya mana anan: fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Can yace zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Mun yi musu wannan ne saboda zaluncin su, mun haramta musu abubuwan da da halal ne kuma masu daɗi ne, amma mun haramta musu saboda zaluncin su. Kamar yadda a wannan aya ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ba mu zalunce su ba, su dai suka zalunci kansu. Ubangiji ta'ala ya gaya mana game da Yahudawa da ya hana su ranar Asabar, cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun, kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Allah ya ce ka tambaye su game da alƙaryar nan da take dab kusa da teku, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, yayin da kifayensu suke zuwa ranar Asabar baja-baja ko ina, wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar ba kuma sai kifayen su ki zuwa, su kuma an hana su su yi aiki ranar Asabar, su fita su ranar Asabar, gashi kuma sai ranar Asabar din ne kifin suke zuwa baja-baja. Allah ta'ala ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, haka muke jarraba su saboda fasikancin su. To kaga wani at-tahrim ne, tahrim ne lakin lil uquba, dan Ubangiji ya musu uquba. Kamar yadda Allah ta'ala ya haramta musu shiga Baitul Maqdis bayan da yana ta umartar su cewa su shiga, su shiga. Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi idkhulu al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ubangiji ta'ala ya ce su shiga, Annabi Musa ya gaya musu shiga ƙasar nan mai tsarki, ita ce Baitul Maqdis, wanda Allah ta'ala ya rubuta musu, kada su juya baya su ƙi shiga su yi tawaye. Amma sai suka ƙi yadda, suka ce inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Ba za mu su shiga ba sai manyan mutanen nan masu ƙarfi da suke ciki sun fito. Ya za a ku zo ƙasa da mutanensu, ku zo an ce ku je ku yaƙe su, ku fitar da su, ku karɓi ƙasar saboda zaluncin su da suke yi, amma ku ce wa ba za ku shiga ƙasar ba sai dai su sun fito su ba ku ƙasar ku shiga, haka nan zai wahala. Kaga alamar dai ba za ku shiga ba. Inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قائدون. Suka ce ya Musa, ba za mu shiga ba har abada matuƙar dai waɗannan mutanen suna ciki. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da ubangijinka ku yi mana yaƙin, inna hahuna qa'iduna, mu muna nan a zaune, in kun gama ku zo ku sanar da mu mu shiga. Annabi Musa ya ce qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sal al qaumil fasiqin. Ubangiji ya ce to tunda haka ne na haramta musu ƙasar, shekara 40 na haramta musu ƙasar. Saboda haka suka yi ta ɗigimniya, suna ta ainihin rikaniya a doron ƙasa, su yi nan su yi nan, sun kasa samun shiga ƙasar, ba su shiga ba har Annabi Musa Allah ta'ala ya karɓi ransa, sai a lokacin Annabi Yusha lokacin ne suka samu shiga. 40 sanatan suka yi suna te suna ɗirkaniya a duniya, a doron ƙasa. Kaga wani at-tahrim ne amma lil uquba, saboda uquba.
Wanda kuma a wannan al'umma Allah ta'ala ya halatta mata komai wanda yake at-tayyib ne, abun da yake da daɗa ne, mai kyau ne, Ubangiji ta'ala ya halatta masa, ya halatta mata. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo dan ya halatta ma wannan al'umma at-tayyibat, abubuwan da suke masu kyau masu daɗi na halal, ya haramta musu abubuwan da suke munana. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, ya sauke musu nauyaye nauyayensu. Saboda Yahudawa, kamar da Ibnu Taymiyyah yake faɗa, ita ana cewa Yahudawa abubuwan da aka haramta musu nau'i nau'i sun kai 360. Abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, har wajen 360. Sannan abin da aka wajabta musu, kaza wajibi ne, kaza wajibi ne, kaza wajibi ne, ya kai 200 da ainihin 84. Saboda haka abubuwa da yawa na nauyaye-nauyaye suna kansu, su ne na wajibi. Abu kaza wajibi ne, abu kaza wajibi ne, suna kansu. Sannan abubuwa da yawa na ƙuƙumi, haram, abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, duk suna kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya sauke musu waɗannan nauyaye-nauyayen da suke kansu, ya kuma kwance musu irin wannan ƙuƙumi da ya ɗaɗɗaure su ta ko'ina, shine ƙuƙumi na haramtawa. Annabi Isa alaihi salam da ya zo, ɗan abubuwa kaɗan ne ya halatta, amma ya tsaya ne akan shari'ar Annabi Musa alaihi salam, saboda kusa Annabi Isa alaihi salam bai zo da wata sabuwar shari'a ba. Littafin Injila bai ƙunshi shari'a ba, ya zo da abubuwa ne waɗanda an halatta wasu abubuwa ne kaɗan a ciki. Shi yasa ya ce wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, dan in halatta muku sashin wani abin da aka haramta muku. Annabi da ya zo sai ya sauke wannan nauye-nauyen daga sauraka wannan shari'a da ta zo, sai ta zo da sauƙi, sai ta zo ba ta zo da tsanani ba. وما جعل عليكم في الدين من حرج يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر يريد الله أن يخفف عنكم. Haka Ubangiji ta'ala ya zo da abin da yake sauƙi ne, shine wannan addinin. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam za a saba samun kuma haramtawa wasu mutane abu saboda uquba ba, saboda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kuma wani annabi da zai zo har shari'ar sa ta zo ta shafe wani abu na shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka daga saukar al-yawma akmaltu lakum dinakum, komai ya cika, addini ya cika. Saboda haka halal da haram an gama maganarta. Abinda duk bai zama halal haram ba, to ba za a shigar da shi cikin da'irar haram ba, yana cikin da'irar halal, sai idan da nassi. Duk wani abu na mu'amala, duk wani abu na ciye-ciye, in dai bai shiga cikin da'irar khaba'is ba, to yana cikin da'irar tayyibat. Saboda haka yana cikin halal, abinda zaka ci ko ka sha ya halatta, ko da ko wani nassi karara bai zo kan wannan abun ba. Amma in ya shiga da'irar khaba'is, wanda ya zama haramun, kamar yadda muke magana akan taba ko da yaushe, cewa tana cikin da'irar khaba'is, domin ba za ka sa cikin da'irar tayyibat ba. Saboda haka bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kuma wani abu na haramta wani abu. To amma ana iya samu at-tahrimul kauni, tahrimul kauni wato al-qadari, mutum saboda laifuffukansa ko saboda nesa da sunna da yake yi, karantarwarsa tana nesa da sunna, kullum yana saba wa sunna. A irin nan Ubangiji ta'ala na iya jarraba mutum sai ya fada cikin haramtawa kansa abin da Allah ya halatta masa, sai ya gan shi yana ta shan wahala. Ga sunnoni na sauƙaƙawa, amma shi yana guje musu ma, yana ganin aiki da su bai halatta ba. Don Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi sakamakon barin alhuda wal ilmin nafi da yayi. Domin Ubangiji ta'ala na jarraban mutum ne saboda wannan. Idan mutum ya zama yana da zunubai, zunubansa suka yi yawa, to wannan sai ya sa Ubangiji ta'ala ya haramta masa al'ilman nafi, alhuda wal ilman nafi, shine alhuda wa dinil haqq. Ya haramta masa shiriya, ya haramta masa a ilimi wanda yake mai amfani. To wani at-tahrimul qadari, kamar da Ibnu Taymiyyah yake faɗa, zai ci gaba da samuwa a cikin al'umma. Shi yasa a cikin al'umma zaka ga wani wanda aka jarrabe shi da nisantar karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da nisantar bin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙoƙarin sanin me ya ɗabbaka a rayuwarsa, zaka same shi har kullum yana ɗora kansa ɗigimi ne, yana ɗaukan nauye-nauye ne. Ka gan shi ya yi tafiya a halin tafiya, amma yana cika sallah.
A halin tafiya yake wanda Allah ta'ala ya sauƙaƙe masa. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati, ya sauƙe masa wannan har ma a halin zaman lafiya, a halin kwanciyar hankali. Da ya ce in khiftu an yaftinakum alladhina kafaru, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqata, sadaka ce Ubangiji ya muku, karɓi sadakarsa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ya'la ibn Umayya. Saboda haka sai ka same shi shi a halin tafiya bai yadda ya yi kasaru ba, ko ka same shi yana bin ijtihadin wasu fuqaha a cikin wasu mas'aloli waɗanda sabanin sunna ne, sabanin sunna ne. Saboda haka sai ya haramta wa kansa wata ƙofar da aka buɗe masa. Ka same shi a lokacin sanyi, sanyi mai tsanani, amma ba zai yadda ya yi shafa akan safarsa ba, sai ce sai ya cire. A dalilin me? Saboda wasu fuqaha sun ce ba za a yi shafa akan safa ba sai idan ta kasance mai kauri ce, kasanta fata ne, kuma yumkinu tatabu'ul mashi alaiha, za ka iya taka ta ka yi tafiya, in ba za ta zama kamar takalmi ba, ta zama kamar ƙirgin takalmi, to ba za ka yi shafa akan ta ba. Kaga wani ijtihadi ne wasu suka yi ko wasu suka saba musu a wannan ijtihadin, tunda babu wani nassi da ya nuna haka. Annabi ya yarda a yi shafa akan aljawrabaini, akan safa, amma bai sa wani sharaɗi ba, bai ce kar ta tsage ba, bai ce kar ta yage ba, babu wannan. Bal Ibnu Taymiyya rahimahullah yana cewa galibi ma abin da za mu fahimta a khuffi khuffi na sahabbai da suke yawo da shi, abin da za mu fahimta ma a tsatsage suke, saboda mutanen da suka yi hijira ɗin nan sun zo a cikin talauci. Allah ya kira su al-fuqara, ya kira su al-fuqara, sun zo da talauci, sun zo, an zo ma ana sallah, wani suturar da zai rufe al'aurarsa cikakkiya baya da ita. Ina kake ganin zai samu takalman da zai riƙa sawa sababbi ko huffin da zai riƙa sawa sabo wanda bai tsage ba? Annabi da ya ce a yi shafa akan huffi, ya san cewa da yawa daga cikin sahabbansa talakawa ne, dole huffin wasu da ya tsatsage, amma bai taba gaya musu cewa ka kula kakka yi shafa akan wanda ya tsage ba, tare da cewa haza mimma ta'umu bihi balwa, tunda mutanen da suke da tsagaggen kufin a lokacin sun fi yawa. Sannan bayan wannan, in ka tuna garin Madina, gari ne mai cike da duwatsu, ba gari ne mai rairayi ba. To duk garin da yake da duwatsu, takalma sun fi saurin lalacewa, balle kuffi ana taka dutse da shi, dole za su lalace. Da shi suke fita su je masallaci, da shi suke fita su je kasuwa, su je gona, su je jihadi, duk da wannan takalmin a cikin irin wannan yanayi, a cikin irin wannan guri. Ba ma bai sa musu wannan sharaɗi ba. Ya ce to za ka samu wani saboda bin irin wannan ijtihadi sai ya sawa kanshi wani takunkumi, takunkumin da Allah ta'ala bai sa mishi ba. Kamar yadda za ka ga wasu, wato ana ruwa ko gari ya ana ta guguwa, amma sai ba za mu haɗa sallah ba, ko a ce sharaɗin an haɗa sallah a watse kan wanda ya zauna a masallaci. Ina aka faɗi wannan sharaɗin? Ina aka faɗi wannan sharaɗin? To irin wannan ijtihadat din za su ci gaba da wanzuwa. Za a iya samun wani saboda nisa da yayi da sunna sai jefa kansa cikin wahala. Abubuwan da suke da sauƙi sai ya ki ɗaukan su da sauƙi. An ce a yi shafa akan rawani, ba zai yi ba, ya gwammace cire ya sake naɗawa, tare da cewa sunna ta tabbata da wannan. So irin wannan zai ci gaba. To shine Ibn Taymiyyah ya kira shi at-tahrimul kauni al-qadari, wato kaddara ta fada kan wani saboda nisa da yi da abin nan, wani abu ya zama haramun a kansa. To akwai kuma at-tahrim, abin da zai mutum zai abin nan Allah zai haramta ma wasu saboda jarraba su, a jarraba su a ga za su yi da'a ko ba za su yi da'a ba. Ba lalle ne saboda abin zai cutar da su ba, a'a, ana so a gwada wane ne mai biyayya, wane ne baya biyayya. Kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana, falamma fasala talutu bil junud qala inna Allaha mubtaliikum bi nahr faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalila. Allah yana ba mu labarin Talut yayin da ya rabu ya taho da rundunarsa, sai yake cewa inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku da wata korama, wanda duk ya sha wannan ƙoramar ba ma tare da shi, wanda bai sha ba to wannan shi muke tare da shi, sai dai wanda zai ɗan kamfaci kaɗan saboda ya kori kishi ya ainihin jika makoshinsa, amma wanda zai wato kwankwada wannan ba ma tare. Fasharibu minhu illa qalila, Illa qalilan minhum. Duk da dama sai suka yi tasha, sai yan kaɗan. To kaga wannan at-tahrim ne wanda yake mihna, an yi shi ne dan a jarraba su. To waɗannan Yahudawa da Allah ke gaya mana, yana gaya mana cewa ya haramta musu tayyibatin, ya haramta musu abubuwa masu daɗi saboda zaluncinsu. Shi yasa ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, ba mu zalunce su ba, kansu suke zalunta. Sannan sai Ubangiji ce thumma inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin, sannan Ubangijinka ga waɗanda suka yi mummunan aiki da jahilci. A kafin Alkur'ani ya sauka yau bayanin nan, an samu wasu wanda yanzu sun musulunta, amma a da su ma sun shiga cikin irin wannan haramce-haramcen, sun haramta wannan, sun haramta wannan, sun haramta wannan. Lokacin ilimi bai zo musu ba, musulunci bai zo musu ba. To dalle in suka ji irin wannan ayoyi na maganar haramtawa, Allah ta'ala yana cewa zai kama wanda yayi wannan da laifi, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib. Wani cikin sa zai tsuruwa, gashi ya musulunta, to shi ya makomarsa, ya makomarsa, alhalin shi ma a da yayi irin wannan. To shine Allah ta'ala yake nutsar musu da zuciya cewa kada su daga hankalinsu, waɗanda duk suka aikata mummunan aiki bi jahala, ba da ilimi ba, ba da sani ba, sannan suka tuba bayan wannan, sannan suka kyautata aikinsu, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, lalle Ubangijinka bayan wannan mai yawan gafara ne mai jinkai. Kaga wannan kwantar musu da hankali ne cewa abinda suka riga suka yi shi a baya, wannan babu ba za a tuhume su yanzu a kansa ba, sai dai abinda za su yi a nan gaba. Sannan wani aya ta shafi dukkan wani wanda zai aikata wani laifi, ya aikata wani laifi na saɓan Allah, in dai har ya yi nadama, ya tuba, ya kyautata aikinsa daga baya, to Allah zai gafarta masa. Ita shine abin da Allah ta'ala yake gaya mana, innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu ghafurar rahima. Innama at-taubatu ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a bi jahala. Allah ce karɓar tuba, Allah yana karɓar tuba ga waɗanda suke yin laifi cikin jahilci. Wataƙila wani ya ce to an ce cikin jahilci, idan kuma da ilimi kai laifin fa ba za a karɓi tubanka ba? Za a karɓi tubanka ko da da ilimi kana sane kai laifin, inda aka tuba. Wannan bi jahala abinda ake nufi cewa dukkan wanda zai yi laifi, duk wanda zaka ga ya saba wa Allah, to sai hasken ilimi da tunato da girman Ubangiji, da halarto da azamarsa, da halarto da hukubar Ubangiji sai ta ɓace daga zuciyarsa, sai ya manta wannan. Shi yasa sahabbai da dama daga da salaf da dama suke cewa kullu man amila su'an fa huwa jahil, ko kullu man asa Allah fa huwa jahil. Duk wanda zai saba wa Allah to jahili ne, ko da yana da ilimi, ko ya fi kowa ilimi. Inda zai yi saban Allah to sai ya samu kansa, sai wannan ilimin, hasken ilimin da Allah ya bashi sai ya bici, sai ya manta da azamatullah, sai ya manta da uƙubar Ubangiji da girmansa, ya manta da uƙubar da Ubangiji ya tanada a wutar jahannama. Lokacin da duk ya manta waɗannan abubuwa suka ɓace daga zuciyarsa, to lokacin zai faɗa cikin saban Allah. Shi yasa za mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu ash-sharibu hina yashrab wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba yana cikin imaninsa, rigar imaninsa, wato yana cikin halarto da girman Allah da azamarsa a zuciyarsa, ba zai yi ba sai wannan ya ɓace masa. Haka nan ɓarawo ba zai sata ba, inda zai halarto da azamatullah ba zai sata ba, zai zama komai a gabansa ba komai ba ne, girman Allah kawai yake hararowa. Haka nan mashayi ba zai sha giyarsa ba. Haka nan dukkan wani mai laifi ba za ka same shi yana laifi ba sai ya manta, shaidan ya mantar da shi, sai shaidan ya sace masa wannan hasken, ya bice masa shi, sannan sai ka ga ya saba Allah. To shine daga kuma hasken ya dawo, to shi kenan sai shiga nadama. Da hasken ya dawo sai shiga nadama. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lokacin da shaidan zai same shi, to zai same shi cikin wannan yanayi, Ya iya cin riba a kansa. To shine abin da ake nufi bi jahala. Ba wai ana nufin wanda ya yi saɓan Allah da ilimi ba Allah ba ya yafe masa, a'a. Ko da da ilimi ya yi saɓan Allah ɗin, ba zai saɓa wa Allah sai wannan ilimin ya tafi. Shi yasa Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: kafa bil ilmi khashyatan wa kafa bil iktirari jahlan. Wato ilimi kadai ya isa ya sa mutum tsoron Allah. Inda ilimi to shine zai haifar da tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Idan kuma mutum ya rudu da duniya ko ya rudu da wani abin duniya, to wannan kadai ya ishe shi jahilci, domin a lokacin kuma ya koma cikin sahun jahilai. Ko da kuwa ya fi kowa karatu, ko ya karanta Qur'ani, ya haddace shi, ya san fassararsa, ya san hadisan manzo Allah, matuƙar dai zai fada cikin ruduwa da hanyar shedan, to wannan ilimin ya tafi kenan. Sai ya dawo cikin hayyacinsa, sannan kuma sai ya tuno girman Allah. Allah ce: thumma tabu min ba'di zalika wa aslahu. Da haka ba za ka ga kawai ana magana tuba kawai a ce ka tuba ba, sannan kuma ka zama haka kawai shirin ba kuma komai da zai biyo baya. A'a, duk da aka yi magana tuba, to sai ka ga maganar aiki ya biyo baya. Saboda ita in har da gaske ne ka tuba, to za ka yi ƙoƙarin ka gyara abin da ka bata. Ba zai yiwu ka ce ka tuba ba sannan kuma ka zauna kai baka gyara na ba, kai kuma baka gyara aikinka ba, ba a ganka kana ta ƙoƙarin gyara aiki. Wannan shine alamar ka tuba, a ga aikinka yana gyaruwa. Shi yasa Allah ta'ala da ya yi maganar waɗanda suke ɓoye ilimi, innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Kaga Ubangiji sai da ya faɗi su yi aiki akasin wanda da suka yi. Da can sun ɓoye ilimi, sun ɓoye abin da Allah ta'ala ya saukar. Bayan ko Allah ta'ala ya gama bayaninsa a Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama bayaninsa a hadisi, amma sun take sun ɓoye. Allah ce waɗannan Allah yana la'antar su, masu la'anta suna la'antar su. Sai ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Bai tsaya nan kawai suka tuba ba, sai ce wa aslahu, suka gyara abin da suka bata, wa bayyanu, suka fito suka yi bayani. Shi yasa sharaɗin tuban ɗan bida'a, malami ɗan bida'a, shine fito ya bayani. Wannan sharaɗi ne. Kai ce ya tuba shi kaɗai tsakaninsa da Allah, amma mabiyansa ba su ma san ya tuban ba, ya ce ai shi tsakaninsa da Allah wannan ya tuba. A'a, tunda har ya ɓata wasu, ya fito ya yi ƙoƙarin gyara wanda za su gyaru ta hanyar ya gaya musu. Tunda ya ɓoye sunna, ya fito ya bayyana ta. Wannan shine sharaɗi. Wa bayyanu, kuma suka yi bayani. Kaga munafikai da Allah ta'ala ya yi maganar su, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira. Sai ce illal ladhina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Kaga Allah ta'ala da ya maganar munafikai, ya san munafikai a munaficin nan nasu sun yi barna, a munaficin nan nasu sun kama wasu ba Allah ba, sun kama mushrikai, sun kama wasu Yahudu da Nasara akan su ne abokan shawararsu da su za su yaƙi musulmi. Sun yi itisami bi ghairillah. Sannan babu ikhlasi, domin munafici ba zai taɓa haɗuwa da ikhlasi ba. Sai Allah ya ce da in waɗanda suka tuba, illal ladina tabu, cewa aslahu, suka gyara abin da suka bata, inda suka je suka san sun yi munafici su gyara. Sannan wa atasamu billah, suka dawo suka riƙe Allah, maimakon da suna riƙe wasu abokan gaba, suna ƙoƙarin halaka musulmi da su, za su riƙe Allah. Wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah, su yi addini dan Allah, ba su yi riya ba, ba su tashi sallah ba, idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas, ba su yi irin wannan ba. Akhlasu dinahum lillah. Allah ce to waɗannan sun dawo cikin tawagar muminai, suna tare da muminai, kuma da sannan Allah zai ba wa muminai ladan su wanda yake mai girma. Shi yasa haka zaka yi ta ganin Ubangiji yana faɗa, wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Illa man taba wa amana wa amila salihan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba.
Kaga Ubangiji ta'ala duk inda zai magana tuba sai ya yi magana al'amalu salih. Saboda haka kada a tsauka tuba kawai da baki ake, wani tuba muzuru ne. Tuba da gaske ake yi. In ka ce ka tuba, to a aikace a ga alamar ka tuba, a ƙasa a ga alamar ka tuba. Domin irin wannan yana faruwa musamman ga 'yan siyasa, musamman ga 'yan siyasa. Idan ɗan siyasa ya katobara, ya katobara, ya katobara, al'umma ta guje shi, aka guje shi, aka ƙi shi, to duk da aka ɓaro shi daga sama sai zo ce muku ya tuba, ai na gane gaskiya mun yi kurakurai a baya. Wannan tsakaninka da Allah za mu yadda, eh haka ne, amma mu gani a ƙasa, a aikace, mu ga yanzu kana kujuba kujuba wajen ɗaukaka addinin Allah, kana kujuba kujuba wajen taimaka al'ummarka. Abinda da ka san kayi yanzu kana ƙoƙarin wanke shi, abinda ka san kaya a da yanzu kana ƙoƙarin gyara shi. To wannan shine yake nuna cewa eh lalle tuban naka da gaske ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce tabu wa aslahu wa tabu min ba'da zalika wa aslahu, sanda ya ce inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Ubangiji ta'ala anan za mu ga ya fuskantar da maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Damirin da aka yi magana da shi lamirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, damirul mukhatab. Thumma inna rabbaka lilladhina amilu su'a bi jahalatin thumma tabu min ba'di zalika wa aslahu inna rabbaka, dan a nuna maka cewa wannan garaɓasar ta gafara da rahama da waɗannan suka samu, sun samu ta ne a dalilin wannan addini da wannan annabi ya zo da shi. Kuma aka yi amfani da sunan Arrab. Arrabbu, ba a kawo sunan Al'ilah ba ko Arraza ko aka kawo sunan Arrab saboda shi ke nuna ri'aya, kulawa da tarbiya. Ubangiji ya yi haka ne saboda shi ne mai kula da ku, shi ne mai baku tarbiya, shi ne mai renanku, shi ya sa ya muku wannan gata. Duk wanda ya tuba ya ce ya daina, ya yi nadama, to Ubangiji ta'ala zai karɓe shi, zai kuma masa gafara. Sannan Ubangiji ta'ala ya ƙarfafa maganar da mu'akkidat dan a nuna cewa Allah ta'ala ya nuna cewa wannan maganar zaune take, haka take. Ya ce inna rabbaka, ga inna, sannan ga lam, la ghafurun, sannan ga jumla ismiya, ghafurur rahim. Jumla ismiya ta fi nuna abin as-subut wa dawam, cewa wannan abu dawwamamme ne. Sannan aka yi amfani da sigar mubalaga, la ghafurun rahimun. Waɗannan duk don su ƙara nutsarwa da mutane zuciya, musamman waɗanda suka san sun yi laifi a baya, cewa in suka tuba suka gyara, Ubangiji ta'ala mai yafe musu ne. Sannan Ubangiji ya ci gaba da cewa:
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am. To sannan Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bayani don ya nuna maka cewa waɗannan mushrikai da suke da'awar su suna kan addinin Annabi Ibrahim salam, ko su 'ya'yansa ne, ko waɗancan Yahudawa da Nasara da suke da'awar cewa Annabi Ibrahim Yahudu ne ko Nasara, to duk ba haka ba ne. Ubangiji yana so ya nuna cewa waɗanda duk sun karkacewa addinin Annabi Ibrahim salam, waɗanda suka fi dacewa a jingina su ga addinin Annabi Ibrahim shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai. Inna awlan nasa bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Saboda waɗanda suka bi Annabi Ibrahim da waɗanda suka abin nan da wannan annabi da kuma waɗanda suka imani su suka fi cancanta da shi. A ganin cewa lokaci ya matso, akwai kuma na nesa, don haka dole za mu tsaya a nan. Insha Allah gobe za mu tashi da kan waɗannan ayoyi. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada.
Wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.